Masu kallon mu, taurarin mu na gida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku wannan makon cikin shirin Tauraruwa tare da ni Nafisa Abdulkarim. A wannan makon tauraruwa da muka gayyato muku ita sunanta Hajiya Sabo Abubakar. Hajiya Sabo Abubakar ta yi gadon lalle daga gidansu tun tana yi kamar da wasa har ta zo ta mai da shi sana'a, tana lalle, tana gyaran jiki, kuma tana yin turaren wuta. Kuma tafiya ana cewa tafiya mabuɗin ilimi, ta sanadiyar sana'ar nan ta yi tafiye-tafiye da dama, ta haɗu da mutane da yawa. Da fatan za ku biyo mu zan ji abubuwan da za mu amfana daga tauraruwar tamu. Ku kasance da mu.
Farko sunana Sabuwa Abubakar. An haife ni a Kaduna. Na yi primary school ɗina a Kaduna, na yi secondary school ɗina a Kaduna. Kuma daga bayan secondary school ɗina na yi aure. Gaskiya tun ina ƙarama na taso ni ina da son sana'o'i. Saboda gidanmu ana sana'a, mamana tana yin kasuwanci haka. Kuma sannan muna da gadon lalle da gyaran jiki. Don lokacin ma da nake gyaran jikin da nake lalle tun ban fi shekara kamar 9 haka ba, na iya zanen lalle. Ina yin shi dai kaɗan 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 dai haka, nakan kama yara ma in yi musu. Akwai lokacin ma da za mu yi a ringa kama fatar ka ana cewa wani abin yana cirewa ko bai cirewa, saboda lokacin ba kowa ya san lalle ba. So na taso na iya lalle har na je gidan aure na, nakan yi ma yara haka, in yi ma 'yan uwan mijina lalle. Amma in suka gan shi sai dai ordinary na gargajiya suka fi sani. Idan suka ga zanen lalle zaki ji suna tambayan ka da Allah ina ne ake yi, ya aka yi wannan? Zan ce musu ai gidanmu ne da masu yayyena suna yi, za su je wajen yayyena su yi musu. Ni lokacin sai dai kawai in yi ma yara kyauta da ƙawaye haka da yara duk in yi musu kawai. Yara sukan zo su ringa zuwa suna damuna in yi musu musu. To na yi musu sai su tafi. To ni ma a lokacin bai riga ya zama wai sana'a ta ban, just dai na taso a gidanmu na ga ana yin shi, ni ma kuma na gaji yin shi. Amma bayan na yi aure shine ya zo ya zama sana'ata. Farko akwai wata aminiyata wanda a nan Gadon Ƙaya ta san gidanmu duk 'yan gadon lalle ne. To na je ana bikin tagwaye haka, mace Hassana da Usaina, sai suka nemi mai lalle suka rasa, saboda lokacin masu lalle ba su ma yawa ba. Kusan yanzu zai kai shekara wajen 16. Suka nemi mai lalle suka rasa, sai ya ta ce musu ai ku zo ku yi godiya ga 'yar gadon lalle ta zo. Suka zo suna min godiya, na ce to me ya faru? Sai take cewa ai gaskiya dama suna neman mai lalle, ni na ce su zo ga masu gadon lalle. Sai na ce to ai ban shirya ba, ni lalle bai zama sana'ata ba, just dai ina yi, amma kuma gaskiya ban ma tafiya da kayan lalle tunda ba ma ban fara aikin lallen ba. Suka yi ta mun godiya suna ta roƙo na, sun ce to shikenan. A lokacin na je gidan antina na karɓo kayan lalle, na zauna na yi musu lalle, muka yi ni tun wajen around wajen 11 nake lalle, ban gama ba sai wajen 12 dare ma. Saboda suna da jama'a haka da yawa da mutane. Na zo na yi musu lallen nan, to har ma aka yi ta tunanin ina nake. Sai na tura na ce a ce ga inda nake, a faɗa ma mijina ga abin da ya tsaye da ni, ga kuma shi ban ma gama ba. Sai ce to in tsaya in gama. Da na gama suka sa ni a moto suka kai ni gida. Sai suka zo suka ce da Allah suna son dawowa shegari in ci gaba da musu wannan lallen in ƙarasa, kuma suna son gyaran jiki. To a lokacin sai na karɓi kayan gyaran jiki, na haɗa, na dawo da safe, na zo na yi musu. To tun daga nan sai waɗanda suka irin ƙawaye haka, sai kowa ya ta cewa da Allah in zo in mishi, in zo in musu, suna da biki. To wannan shine sanadiyan farkon da ya sa na fara lalle akan wa'annan 'yan biyun. A lokacin ya bani goyon baya, saboda dan na je ma har na nemi wani aiki na interview. To da ya ga cewa gashi har an biyo ni gida ma. Dan a lokacin za a zo a ran da na yi musu ɗin bai fi sati ɗaya ba aka zo ana kama su Samiru ma wanda ba su da kuɗi, ce ga Samira da Allah a yi ciniki musu lalle ko musu gyaran jiki. Sai yake cewa to gashi ana ta zuwa ana neman ki, wannan interview ne kika da Allah kawai ki bar aikin nan ki yi wannan. Wannan ya fi albarka. Sai na ce mishi to shikenan. Sai na fasa wajen aikin da aka ɗaukin, sai na haƙura da shi. Sai na fara lalle. Gaskiya na gamu da mutane sosai, kuma a lokacin lallen gaskiya ya ɗaukaka. Lokacin yara na ba su fi su biyu ba da na fara lalle.
To amma kuma ina tare da mahaifiyana saboda muna unguwa ɗaya, tana taimaka min game da yara. Don ko ina da baby na kan kai mata da abincin shi da komai, indai na san ba aikin tafiya ba ne. Kamar a nan garin Kano ne. Zan kai in na gama aikin zo in ɗauka, to kin ga ina da mai taimaka min. Still kuma ina da mai aiki, amma dai kuma mamana tana taimaka min dan ina haɗa yaran da mai aikin su zauna gidan mamana. Gaskiya kuma sannan gaskiya na fi shaƙuwa da mamana saboda mun zauna kaman mun zauna muna zauna muna zama kaman kusan maƙotaka. Saboda tsakanina da ita duk inda za mu zauna bai fi kaman na fi zama irin da mamana take. Kuma saboda tana taimaka min akan yara bisa kowane 'ya'yar ta haifa, da ni ne ma kawai take tare da 'ya'yana. To wannan shaƙuwa yake sa gaskiya ban san ma in matsa kusa da inda take. Lalle na samu nasarori da dama saboda gaskiya jama'an da muke gamuwa da su, muna gamuwa da mutanen arziki kuma mutane masu daraja mutum. Saboda kin ga a lalle an biya mun har wajen kusan kujerar Makka wajen biyu a lalle ba tare da kuɗina ba. An yi min wannan mutunci. Yanzu ma already akwai wanda ma ta bani kujerar umara na azumi insha Allah, in Allah ya nufi, in Allah ya nuna mana shekara mai zuwa. Kuma na gamu da manyan mutane da dama. Na gamu da matan shugabannin ƙasa wanda baka kai matsayin da zaka gansu ba, amma darajar lalle da Allah ya sa mishi Allah ya haɗa ka da su. Matan gwamnoni mun haɗu da su iri-iri, da matan ministoci, mutane da na arziki iri-iri Allah ya haɗa mu da su. Kuma gaskiya suna kyautata mana sosai, suna daraja mu. Shi gyaran jiki yana da muhimmanci gaskiya, don shi ya ma fi lalle. Saboda yawancin mata ma su sun sani ya fi lalle, saboda shi lalle an yi shi don fulawa ne, yana ƙara sa armashin ado. To shi kuma wannan adon fata ne, yana gyara fatan mace, yana sa mace ta zauna ba wani irin abin mene ake ce, abin sanyi sanyin nan da yake ɓata jikin mace, ko kuma irin ƙuraje haka a fuska ko kuma a jikinta. Jiki zai zauna smooth, zai yi haske, kuma sannan kowane miji yana son ya ga matar shi tana da wannan tsafta. To yawanci mata gaskiya suna gaya mana yadda mazan su suna jin daɗin gyaran jiki. Sannan kuma shi lalle shi ado ne na mata, shi adon da kowa ma zai iya lura da shi. Kaga kamar amarya kin ga tana buƙatar gyaran jiki na farko kenan, saboda fuska amarya ta fito, kuma a gyara mata jiki ya zama jikinta ya yi tsafta sosai, ta yi smooth, ta yi kyau, komai dai ya yi tas a jikinta. Sannan kuma a zo a ɗora lalle da ƙarshe, saboda shi lalle abu ne wanda idan har amarya ta yi lalle ta fi fitowa ga baki ɗaya. In ce lalle, lalle zai sa amarya duk inda aka hango ta a cikin mutane a gane daban take da sauran mutane da shi da gyaran jiki. Gyaran jiki kaloli ne kala-kala abubuwan da ake haɗawa, amma akwai gyaran jiki, akwai wanda yanzu da ya shigo mana, akwai na Indiya wanda muke samun kayan aikin su daga ƙasan Indiya. Amma na farko da muke yin shi su ne kaya su na Maiduguri da Chadi da Sudan, duk da irin su dilke da sauransu, duk gasu nan suna da ɗan dama. Amma shi na Indiya sabon shigowa ne, don bai fi kaman ko shekara 2 ba haka ko zuwa 3 da ya shigo. Shi gaskiya shi ma yana da kyau, shi ma kayansu ne na gargajiya. Saboda ma in kika lura a wasannin suna wasa da wasu kaloli. To wa'annan kalolin nan da suke wasa da shi, to shi ne kalolin gyaran jikin. Shi ma kaman kayansu ne na gargajiya, kamar yadda namu yake na gargajiya, to su ma nasu na gargajiya ne su ma, amma dai sai dai su a yi su sun fi kuɗi, saboda su kin ga daga nesa ne sosai, amma dukkansu suna da kyau. Gyaran jiki kaman duka da shi da lallen duk a wajena ya zama gado ne, ba wai makaranta ba ne. Saboda mamana Shuwa ce, babana ne Katsina. To so na gado a wajen mamana ne da 'yan uwan mamana da kuma 'yan garinmu da muke zuwa ɓarin mamana, to duk a nan muka koyo sana'a. Kin ga ta zama ta gida kenan. Shi ma na Indiya ana kawo mana kayan aikin ne. Za a kawo mana su, kuma da yake komai aka kawo tun daga can za a rubuto ga yanda wannan yake, ga yanda, to kuma kusan shigen aikin su kusan shige ɗaya da na Maiduguri ne, tunda su ma hahaɗa su ake yi, kuma su ma goge fata ne da dirza, su ma duk aiki ɗaya ne. Kuma halawan su da halawan su Chadi da Maiduguri da Sudan duk halawan su iri ɗaya ne. Ni aiki na gaskiya yawanci ina yawan tafiye-tafiye garuruka, kamar zan ce ma kusan gabaki ɗaya Najeriya ɗaya ɗaya ne da inda ban shiga ba, sai dai wajejen kudu. Amma shi ma kudun na je Port Harcourt, na je na yi aiki na wajen ɓarin Hausawa. Wasu garuruka duk yawanci na zazzagaya. Kuma gaskiya na koyo wasu abubuwa, don zaka je ka tadda mace tana da tsafta a gidanta, tana da kula da mijinta, tana kula da 'ya'yanta, kuma tana gyara duk abin da ya kamata dai a gidanta, kuma tana daraja baƙonta. Na san ana kyau ka ga baƙonka ka daraja shi, ka muhimmanta shi. Kin ga duk wannan ya kamata mata mu koyi da irin wannan abubuwan. Ya kamata mu zama masu kula da baƙinmu da kuma iyalanmu da kuma mazajenmu. Akwai tafiyar da za a kira ka, maybe za ka isa garin, ka je ka yi ta, kuma kai ba wai ka san garin ba ne. An dai baka address, an baka komai, amma kuma wani address ɗin za a ce in ka iso kai waya. To idan ka iso ba baka address ɗin unguwa ba, ka gan ka kira waya zaka samu mai taxi ɗin da zaka bashi waya su yi magana. To zaka zo wani zubin waya ka ta ringing. Na taɓa fuskanta haka a, ya sunan garin nan, na fuskanci haka a Okene. A Abuja ma na taɓa fuskanta haka. To amma sai abin ya zo min da sauƙi, saboda na sauka Abuja da daddare kamar wajen 8 haka. Na yi ta kiran wanda zan je gidan nasu, ba ta ɗau waya ba. Bayan kuma tun daga can ma ta turo min kuɗin moto a account, ta turo min komai, ne ta kiranta ba ta ɗau waya ba. Har na ga zuwa wajen irin 9 ya kusa, sai na ga dare na son yayi. Sai to saboda Abuja kamar gida ne a wurina, sai na kira wasu da na sani. Sai na ce gashi na shigo garin Abuja, amma gashi wacce ta kira ni amaryar, gashi na kira bata ɗau waya ba, maybe ko ta ajiye waya ta shiga sabgogi haka. Sai suka ce to in zo gidan su in kwana. To kin ga wannan da bacin na san mutane ba, kin ga akwai ɗan matsala. To sai na je gidansu na kwana. Shi ma a Okene haka, amaryan ma wasu waya ɗin ta faɗa bayan gado ne. Ita kanta ta nemi wayar ta rasa. Ni kuma na sauka Okene tun wajen 6 har aka yi magariba, har aka zo aka yi isha'i ina bakin titi. Hankali na ya tashi, na kira mijina na gaya mishi, na ce min addu'a ga abin da na zo kwata-kwata amaryar na kira ya fi so fiye da 50 bata ɗau waya ba. Shi ma ita ma duk ta tuturo min da kuɗin moto da komai. Ashe ita ma tana neman wayan bata ga wayar ba, saboda ta san cewa zan sauka a lokacin. Kuma bata bani sunan unguwansu ba ko wani yanda zan ce bari ma in ma ban ji ta bari in tafi zuwa unguwa. To gaskiya a wannan shi ma hankali na ƙwarai ya tashi. Naga kuma ga garin da ba wai na san kowa ba, ba zan ce ga wanda na sani a Okene ba, tunda lokacin zuwa na Okene na farko kenan. Sai daga baya, bayan wata mata tana sai da kati haka ta kira ni, ta ce Hajiya me ya faru na kaman ke ba yan nan ba? Ni ce mata gashi gashi. Ta ce to ki yi haƙuri, ga kujera bari zan samu ki ki zauna a shagona, amma Allah ya yarda mu bari nan da ko wajen nan haka ƙila za ta iya ɗaukan waya. Can ina zaune ina zaune haka 9 ta kusa, sai gashi ta kira ni a waya. Ta ce Hajiya kina ina ne, kin sauka kuwa? Na ce ai ni tun wajen 6 ma na sauka ma. Na ce na kira, ta ce na ga miss call ɗinki, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mu. Ta ce wallahi waya ta na ɗauka ma an sace wayan ne, na neme ta don ke kawai nake tunani, ba ma wai tunanin wai wayata ba, ina tunanin to in kin zo ya zan yi, gashi ban da wani namban ki sai a cikin wayata. Ta ce na rasa ta inda zan, don ita ma biyu ke ta samu labari na ta kira ni ta ce in je garin su mata abu. To daga nan fashi ta zo da moto suka ɗauke ni suka kai ni gida. Shi yasa tun daga nan yanzu idan zan yi tafiya zan ci ka bani address ɗin unguwanka da namban gida da kuma kuna da suna fitattu haka to a ban shi, saboda in na sami wani matsala zan iya samun tasi kawai in gaya mishi ya kai ni. Ga dai ɗan matsalolin da muka samu. Duk inda muka je gaskiya jama'a suna daraja mu, gaskiya suna mutunta mutum. Za a baka wajen kwanciya mai kyau, a baka abinci mai kyau. Da abinci ma ga wani zuba an kawo maka kala kala, wani ma wanda in a gidanka ne ba za ka dafa shi ba.
Za a kawo maka iri-iri, a baka wurin kwanciya mai kyau, ga ruwan sha mai kyau, ga ruwan wanka mai kyau, komai ana daraja ka gaskiya. Da unguwa ma zan fita wani zubin ana bani moto, a ce in na ce na san wani a garin za a ce ga moto in je a kai ni. Kaga duk suna mutunta mutum, ana mai da kai ma kaman ɗan gida. Wani zubin kanmu yana ɗan cazuwa saboda abin yakan maka ɗan yawa. Kuma shi samun kayan aiki gaskiya ni nakan siya kayan aiki na da yawa ne in ajiye. Nakan siya na Indiya da yawa in ajiye, saboda shi ma na Indiya yana buƙatar, tunda shi daga nesa ne sosai, shi yafi ma buƙatar ya zama mai yawa saboda yanzu an fi yayin shi. To shi ma na namu na Maiduguri duk nakan siye shi da yawa sai in ajiye shi, saboda in na ga ya kusa ƙarewa ban barin ya ƙare, daga na ga ya zo rabi to zan zo in ƙara, saboda mu aikin mu haɓo ne, kowane lokaci zai iya zuwa. Kuma daga nan sai ayyuka da nake samu gaskiya nakan je wani aikin ma in kwana bana bacci. Don yawanci in na yi tafiya wallahi nakan zauna tun sai dai kawai sallah ne zan ringa tashi ina sallah. Wani zubin abinci ma kaɗan nake ci, sai dai kawai ina aiki ina ɗan saka a bakina. Idan na ɗan ci kaɗan sai in ci gaba da aiki. Wani zubin nakan kwana ina aiki. Aƙalla nakan je wani gidan za ga sama da mutum fiye da kusan 10 ko fi haka ma za ka ji sun ce suna son gyaran jiki. To gyaran jikin nan shi ke ɗaukar min wani zubin in fara ina na amarya, na gama na amarya to na mutanen yakan ɗaukar min wani zubin in kwana ina aiki. In na gama na wannan wani yana bacci zan je in taso shi in mishi, wannan ma yana bacci in taso shi in mishi. Da haka da haka in na ga kamar misali an kiran sallar asuba, na ga lokacin sallah yayi to nakan dakatar da aikin ko ban gama ba. Sai in yi sallar asuba na in koma in samu baccin da ban yi shi ba zuwa cikin dare. Saboda wani zubin zan ji kaina ya ɗau zafi da ido na duk, saboda mu aikinmu na ƙarfi ne. Saboda aikin da zaka sa jikinka ne kana dirzawa da hannayenka. To idan har aiki ya zama maka da yawa haka zaka ji jikinki ya yi nauyi yana ciwo. Amma idan ka samu ka ɗan yi bacci haka ka ɗan huta, still da zaka tashi da ɗan ciwon jikin, amma dai zaka iya samun relief ka ce bari ka ci gaba da aikinka. To wani zubin na tafi nakan haɗa kwanaki ina aikina. In bayan na gama zan kuma zo in zauna, ƙarshen shine zai zama ƙarshe ƙunshin amarya. Wasu ma idan lokaci ya wuce za a iya ƙunshin amarya a je wajen duk abin da za a yi kamar su dina su mai duk me za a yi. In aka dawo kuma still zan ƙara wani aikin gyaran jikin kamar dangin amarya wanda suke so. Eh to gaskiya da ina da masu taimaka min, amma sun fi ƙarfi a Kano masu taimaka min ɗin. Na wani zubin in tafiya ya samu nakan wani aikin yakan zo min a Kano. Idan bai ya zo ya haɗu lokaci ɗaya wanda ya riga booking ɗina to shi zan tsaya. In na Kano ne suka riga booking su zan tsaya in musu aiki. In kuma na tafiya ne suka riga to su zan tsaya. In kuma aikin ya shafi zan iya farawa da ni ne, na fara ƙarshen zan bar ma ita 'yar uwata ta ƙarasa aikin. Saboda yawanci duk aikin mu tare muke, ƙanwata ce.
Ita tauraruwar taku yaya ce a wajena. A gaskiya na koyi abubuwa da dama a wajenta. Domin akwai wasu abubuwa wanda zamani ya zo da su, wanda ba a san su ba sai wa'innan lokuta ko in ce zamani ya zo da su. Na ƙaru da ita da dama gaskiya.
Akwai wanda suke suna son su koyi lalle, akwai wanda na koya ma lallen. Akwai wanda ma suke suna son su koyi gyaran jiki, akwai wanda na koya mawa. Amma wai ba dai ajiye su wai nake ba kawai kana da sunan suna yawan su zo kawai ringa koya musu aiki. Saboda ni ina da tafiye-tafiye. Ana yawan kira na aikin gyaran jiki da ƙunshi na amarya. To kin gani idan na ce zan ajiye su, zan iya zuwa ajiye su in je in yi sati ɗaya a wani garin ko sati 2 su kuma ɓata masu lokaci. To amma in suka zo na koya masu sai su tafi. Wani zubin na dawo ana iya kiran su in ƙarasa musu dan ina koya ma mutane. Gaskiya sana'a ce mai daraja kuma sana'a ce mai taimako. Don gaskiya da lalle da gyaran jiki ya kamata mata su ƙoƙari su koya saboda sana'a ce ta ci gaba. Sana'a ce kuma ba wai sai lallai ka ce bari komai miji sai ya yi maka ba. Kin gane? Saboda yawan cewa komai miji sai ya maka zai iya kawo rigingimu na auratayya.
Wanda yanzu ake samun matsalolin irin wannan. Amma kana da sana'a, kuma sana'a ce ta mata. Kana da sana'a, wani abun ma kai kana ma iya ma mijin bisa kyauta, ko kai ma dangin mijinka bisa kyauta, ko danginka ka kyautata. Daman duk amfanin dai nema kenan da 'ya'yanka. To sana'a tana da mahimmanci ba ƙarami ba, saboda duk matar da ta iya wannan sana'an, sana'a ce ta mutunci. Mace mace 'yar uwarki zaki mawa. Sana'a ce ta mata da mata. To kinga kuma abu ne zaka yi shi a cikin gida, ba wani wai kan titi ba. Don so tari ana cewa buɗe shago, amma ni gaskiya ban da sha'awan buɗe shago. Na fi son duk sana'a da zan yi in shigo cikin gida in samu 'yar uwata mace a cikin gidanta in mata, tunda mijina ya banni in fita in je in yi in dawo gidana. In kuma a gidana take so ta zo gida ta samu, akwai ɗakin zan mata. To gaskiya ya kamata mata su koyi irin wannan sana'an, su same ta, saboda sana'a ce mai daraja kuma ga lada a cikinta. Gashi za a biya ka kuma gashi akwai lada, saboda kin gyara jikin mata aure. Amarya ce ita ma auren za ta fito, kin ga akwai lada a harkar aure, lada ne ba ƙarami ba. Musamman hali, ina son ga mutum mai daraja mutane, ina son ga mutum mai son mutane, kuma ina son ga mutum mai son ko ba ɗan uwan shi ba yana da daraja mutum. Don inda na ga mace tana da fara'a, tana yawan son mutum, gaskiya nakan ji ina son ta sosai. Nakan bata ma wani girma a zuciya na, saboda musamman ga baƙo ya zo gidanki ko ba ni ba, ga kin daraja yan uwan mijinki, kin riƙe su hannu biyu. Wani baƙon ma zo ba ma dangin miji ba ne, kin daraja shi. To gaskiya nakan so, ina son wannan yanayin. Ban son ga mutum yana cikin fushi gaskiya. Don ko baki da fara'a ne nakan janye daga wajenki. Ni ban son zama da mara fara'a. Ya kamata mu mata mu kasance masu haƙuri, saboda haƙuri shine gaba da komai. Idan ka zama mutum mai haƙuri, mai kula da addininsa, mai jin maganar mijinsa, to gaskiya komai rayuwarka za ta zo maka ba cikin tare da wahala ba. Saboda na farko ka riƙe addininka, kuma ga ka da haƙuri da juriya da zaman aure. In san shi zaman aure komai ɗan haƙuri ne, ba wai za ka ce kai komai za ka samu abin da kake so ba. To amma in dai kasance kana da haƙuri, to ko ina za ka iya zama da kowa, ko mutum ko shi zaki ne ko shi me, za ka iya zama da shi. Saboda in kana da haƙuri za ka iya jure zama duk da wani halin da ka fuskanci ka samu ko mijinka na da shi. To amma rashin haƙuri gaskiya shi ke kawo matsala na namu na mata. Gaskiya haƙurin nan shine ya dace dai a dinga koyi da shi, a dinga yin haƙuri, don shi rayuwar duniya 'yar haƙuri ce. Saboda in kana haƙuri ko ma sana'a kake yi za ka samu ci gaba, ba ma zaman aure ba. To bare kuma a ce kana zaman aure da haƙuri kuma kana sana'a da haƙuri, to gaskiya za ka samu ɗaukaka sosai. Ya kamata mata mu koyi da shi, musamman mu 'yan arewa. Ayyuka na kusan guda wajen biyu ma sun so su kai ni ƙasan waje. Na farko akwai aminiyata, tana ita 'yar nan Kano ne amma tana zama a London, da ita da mijinta yana aiki a can da 'ya'yanta. So ta zauna, ni nake ma 'ya'yanta gyaran jiki duk wani bikin da za su da family ɗinsu haka. To ta zauna ta bani shawara, ta ce in suka je London ana tambayan su waye ya musu ƙunshi, me kika shafa a fuskan ki, yaya jikin ki yake kyau. So ƙawayenta suna mata wannan tambayoyin. Ta ce ko salon ma a London ta taɓa zuwa har ta ga wata wadda ta san lalle na. Ta ce mata a ina kike lallen nan? Ta ce a Kano. Kano wajen wa? Ta ce wurin Sabuwa. Ta ce ƙwarai kam. Ta ce Sabuwa ita ta min da bikina. Ta bugo waya tana gaya mun. So da ta dawo ta ce ina so za ta ma biya min kuɗin tiket na jirgi kuma za ta sama min biza. Sai na nuna mata saboda London ta yi nisa sosai kuma gani na da yara. Sai ta ce to ai zan iya zuwa da yaran a hankali hankali. Sai dai nuna mata gaskiya ‘ya'yana kuma da mijina. To sai ta ce to gaskiya sai dai wannan abin, tunda da farko zan fara tafiya in bar su, sannan daga baya in je. Sun ce gaskiya ni London ta yi min nisa, sai dai ban nuna ra'ayin da ina so ba gaskiya.
So ta yi bakin ƙoƙarinta ta ga dai na nuna na haƙura, sai ta bani. Daga baya kuma akwai kamar yayana da yana zuwa, akwai aikin da yake yi a Dubai. So ya sai jarida yana karantawa, sai ga an sa a jaridan ana neman mai gyaran jiki da mai lalle. Sai ya kira su a waya, sai ya ɗauki namban, sai ce yana da sista ɗin shi a Dubai, a Nigeria. Sai ta iya lalle, ta iya gyaran jiki. Sai ya ce to, sai suka ce to suna son ta, amma sai ya kawo ta za su ba shi kuɗin jirgi. Sai ce ba damuwa. Sai ce amma shi yana son ya ga inda za a ajiye ni. Sai suka ce to ya zo ya gani. Suka nuna mishi gida da falo da ɗaki da kujeru da kayan kallo duk gashi nan, da fridge duk gashi a cikin ɗakin. Kuma suka kai shi, ba ma a nan za a yi ba, nan inda zan zauna ne. Suka kai shi wajen da za a yi. Shi ma wurin kaman ciki da falo ne haka, ɗaki kaman dai kusan uku ne. Suka ce to a nan ga wajen gyaran jiki, ga wajen yin henna ɗin, za a zauna a yi lalle a nan. Sai yayan mu ya ce to shikenan ya gamsu, tunda wana ne, maman mu ɗaya baban mu ɗaya. To dai yana can sai kira ni a waya, sai ce in shirya gashi ya samar mun abin nan aikin da zan yi, zan koma da zama a Dubai in yi sana'a. So bayan ya yi min magana sai ya ce amma ya bincika inda zan zauna, duk ya ga wajen gaskiya ba matsala, kuma garin musulmai ne, ba matsala zan iya zama a wurin. Sai ce in shiri gashi na zai dawo, in ya dawo sati mai zuwa za mu juya. So kafin ya zo duk na shishshirya na yi komai. Da ya zo daga baya sai abokin shi ke ɗan ba shi shawara, yake cewa gaskiya kai tunani ƙanwar nan taka tana da aure. Bayan aure ma akwai 'ya'ya, kuma sannan ga mijinta. In har ka tafi da ita ya zauna hali za a bar mijin a ciki, ko tare da mijin za a koma can. Sai ya ce a mijinta yana aiki a Kano, yana da kasuwancin shi a Kano. Sai shi wannan wai kira ne ce to ga shawara gaskiya wani hanzari ba gudu ba. Mijin nan aure ya wuce komai. Ya ce ba yanda zaki kawai tun daga shi da yanzu da bai fi sauran kwana 5 ba za mu tafi. Amma abin da abokina ya ban shawara gaskiya na ɗau shawarar shi. Ya samu mamana ya gaya mata, ya same ni ya ce, na ce eh to amma na gaya mijina ya bani, ya ce duk bayan wata 3 zan dinga zuwa na komawa. Dama su ma haka suka ce. Sai ya ce a haƙura kawai saboda aure. Sai na ce to kuma gaskiya ne. Ya faɗa haka na ce alhamdulillahi ma wanda nake yawo a nan gida da nan Najeriya da kuma zuwa Nijar duk sun isa, inda zan je in ɗan yi kwanaki in dawo. Sai ya ce to in haƙura saboda aure. To kuma kin ga aure ya wuce wasa. To sai na haƙura. Shine tafiyan da Allah ya kawo dai ba a yi ta ba saboda aure.
Barkanmu da dawowa. Da kuna nan ku da ana iya ɗaukan ƙamshi, da kun ga irin ƙamshin da ke fitowa daga gidan tauraruwar tamu, kasancewa tana turaren ƙamshi. Duk da haka masu kallon mu, da fatan mun koyi abubuwa da dama daga tauraruwar tamu, sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu don jin tauraruwar da za mu sake gayyatowa. Ni ce Nafisa Abdulkarim cikin shirin Tauraruwa. A huta lafiya.